Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 8. Bayan bai san da wannan labarin ba, Rufaida ta yi gaba cikin zuciyarta ta ce, bayan na sanar masa, zan ga yadda za a yi wa namiji auren dole. Ta shige kicin, Momi ta shiga kwala wa Nabiha da ke ɗaki kira. Cikin sauri baba ya shigo gida har yana cin tuntuɓe. Dina ta sa kofin kokon da aka zuba mata bata sha ba, ta gagara sha, burinta kawai ta samu damar fita, ta samu su Mansur ta ji fushin meye yake yi da ita. Jiya ya kashe waya, gashi ita bata iya kiransa ba. Lafiya malam ka shigo haka? Ina fa lafiya, yanzu aka kira ni gidan mai gari. Na je, an ce tun jiya ba a ga Tasi'u ba da abokansa, kuma an tabbatar da cewa an gansu tsaye da su Samir 'yan birnin nan ana zargin da saka hannun Dina a ciki. Da sauri Dina ta kalli mahaifinta a firgice ta dafa ƙirji, ni kuma ta yaya zan sa hannu wajen ɓatansu? Ni babu ruwana. Da sa hannunki mana tunda baki son aurensa, to ki sani ko za ki mutu sai kin aure sa. Kuma ana ganin su za a ɗaura aurenki da Tasi'u, ko dan in huta da masifar nan in raba ki da waɗannan ɓata garin. Innata ta yi maganar haɗe da rushewa da kuka. Zabura Dina ta gabanta na faɗuwa, kare wani wuri su Mansur suka kai Tasi'u. Tabbas ta san jiya ya yi furici a kansa, gashi an wayi gari ba a gansu ba. Komawa ɗaki ta yi ta banko ƙofar cikin tashin hankali ta ce, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zan yi idan inna ta ce sai ta aura min Tasi'u? Bayan zuciyata ba shi take so ba, bata damu da shi ba ko kaɗan. Wata zuciyar ta ce, waye zuciyarki take so ta damu da shi da lamarinsa? Ta danna ƙirjinta da ke harbawa take ta ce, ya man, shi kaɗai na damu da shi, to shi ɗin ya damu da ni? Ta ce tana jijjiga kai, tabbas ya damu da ni, amma ai ba so na yake yi ba. Take zuciyarta ta kwaɓe ta, to me yasa ya shiga lamarina? Gashi jiya zuwa yau sanadinsa na kasa cin komi. Cikin zillumin yayi fushi nake. Mansur na tsaye hannunsa riƙe da tabar wiwi, idonsa jajir yana kallon bishiyoyin cikin gidan cike da tunanin ta yaya zai haɗu da Dina. Kira nawa ya yi mata bata ɗauka ba. Kowane hali take ciki oho, ya sake diyalin wayar ta cike da fargaba. Tana tsaye jikin ƙofa ta ji vibration, da sauri ta wawwaiga sannan ta ɗauki wayar ta ƙara a kunnenta ta ce, ya man, ina su Tasi'u? Tambayar da ta yi masa kenan kafin ya yi magana. Wani abu ne ya ji ya ciki zuciyarsa. Oh, su Tasi'u take tambaya kenan har sun fahimci bai kwana gida ba. Ba za ma ta gaishe shi ta ji yadda ya kwana ba. Ta sake jefa masa tambayar muryarsa ƙasa-ƙasa tana jiyo muryar su inna da mutanen gari cike gidansu. Ya yi banza da ita yana sauraron muryarta da ke haifar masa da kasala. Marairaicewa ta yi, muryarta na rawa za ta yi kuka ta ce, don Allah ka rufa min asiri ka faɗa min inda suke. Idan za ka yi fushi da ni ka yi da ni kaɗai, ka yi min horo duk yadda ya dace zan jure haka, amma ka yi min magana. A sanye ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ba ki iya gaisuwa ba ne? Cije leɓenta ta yi, don yanzu lallaɓa su za ta yi. Ina kwana ya amma an tashi ƙalau? Murmushi yayi ya ce, village girl, ya kike? Da ƙyar ta motsa bakinta ta ce, lafiya lau. Shiru suka yi su dukansu, ƙara sawa ya zauna a kujerun da ke harabar gidan gonan ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana hangen Samir ya fito a shirye. Tasi'u suna nan na ƙyale su amma shi ne ya kawo kansa da kansa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ka yi wa Allah da manzansa ka ƙyale sai yanzu gashi nan an ce ka ɓoye su amma hakan ba shi zai hana aura min shi ba. What? Me kika ce? Aiko sun ja masa zai katse wayar ta ce, kana ina? Shiru ya yi ganin Samir a gabansa yana cika yana batsewa ya ce, ina gidan gona. Ya katse wayar cikin sauri ta tura ta a wandonta. Ta kama windo ɗinta ta ɗane ta dira ta yi gidan gonar. Ya dai Sam, sai ina kuma? Samir ya ce, gida. Da sauri Mansur ya dube sa, kar ka ce min zaka tafi saboda abin da ya faru jiya. Ka dai san daɗi ba zai ji daɗi ba. Samir ya yi murmushin takaici ya ce, ko ɗaya zan tafi ne Kairatu na son gani na. Sannan zan samu momi akan maganar na samu matar aure. Mansur ya yi murmushi ya jinjina kai ya ce, good. Ya zuƙi tabar hannunsa ya busar da hayaƙin. Samir ya yi masa wani kallo ya ce, amma ka san abin nan da kake yaudara ce? Ko ka manta ka ce wa Dina ka bar shaye-shaye kuma gashi kana yi? Na faɗa mata ne kawai don ta amince da ni da abotata.
Don ita ɗin in canza ta, amma ba don wani abu a rayuwar duniya zai sauya min ra'ayi daga shaye-shaye ba. Samir ya ce, "Really? Cin amana kenan ko? Ko da yake let's see. Amma na san gaba kaɗan soyayya za ta tarwatsa wannan shaye-shayen." Taɓa baki Mansur ya yi, ba ma ya son Samir na yi masa maganar wata soyayya da ƙalubalenta, shi dai da ya ga zai iya yi, ya yi. "Ka gaida Kairatu," ya ce a daƙile. Samir ya jinjina masa kai ya shiga mota ya ja. Mansur ya yi cille da sauran tabar da ke hannunsa ya dafa kai, maganganun Samir na yi masa yawo a kai. Da gaske amanar Dina ya ci don ya yi shaye-shaye bayan ya mata ƙaryar dainawa? "Ranka ya daɗe, wata yarinya ce ga ta nan ta zo wajenka, ta shigo?" Mai gadi ke tambayar Mansur da ya zurfi cikin tunani ya ɗan kalle sai ya ce, "Ta shigo." Ya san Dina ce. Da sauri ya shinshina hannunsa da kansa, gabansa ne ya faɗi karfa ta gane. Ganin ta ta shigo sanye take da wani jan hijab ya gwiwa, an ɗinke sa ta waje kai, cikin sauri har tuntuɓe take yi. Ya tsare ta da ido, gashi hijab ɗin ya tsufa sosai ya kwaɗe, amma bai hana sa yi mata kyau sosai ba. Sai dai fuskarta ta yi wani kala babu walwala, idanuwanta farare tas kamar madara da ɗan hawaye a makale cikinsu ta ƙaraso. Tsayawa ta yi a kansa, "Ya dai? Zauna mana, kin tsaya min a kai." Tana waige-waige ta juyo ta ce, "Ka taimake ni ka fito da su Tasi'u. Idan ka kai su kafin 'yan garin nan su yi muku hukunci, domin yanzu haka ba a san na duro ba, na taho nan na ɗauki tsautsayi ne kawai don in kare ka, ba na son abin da zai taɓa mutuncinka da alaƙata da kai." Tsare ta yayi da ido, duk da irin haukarta da ƙauyacinta, a karo na farko ta yi masa magana da ya sa jikinsa ya yi sanyi. Burinta ta tsare mutuncinsa, ba ta son damuwarsa, me yasa shi ya yi mata ƙarya daina shaye-shaye? Idanta ne ya sauka akan tabar wiwi ɗin da ke gabansa kaɗan ta ja da baya, ta yi wani birki ta ce, "Au, dama yaudara ce abin?" A kausashe ta yi maganar, da sauri ya ce, "Yaudarar me?" Ta nuna masa da yatsa, gabansa ne ya faɗi, tabbas shi ne ya sha. Ta yaya zai fara mata explanation? Tsoro da firgici suka kama su a karo na farko a rayuwarsa, gashi baya ƙarya, gashi yana gudun ya rusa alaƙar da ya samu ta ginu da ita. Da ƙyar mahaifin Dina ransa a ɓace yake sosai, haka suka yi tawaga ƙungiya guda su shida, ciki har da hakimi, suka nufi gidan gona da niyyar samun Samir ya yi magana da shi, don idan Mansur ne bayi da abin da zai tsaya masayan miyau baki da shi. Bayan mashayi ne da ƙwaƙwalwarsa ba ta faɗa masa gaskiya. Cikin fushi suka shiga dukan gate ɗin gida. A zabure Dina ta ce, "Ka gani ko? Ka yi min bayanin wannan, sannan ka nemi inda za ka ɓoye ni kafin baba ya yanka ni." Ta yi magana daidai mai gadi ya buɗe gate kafin ya yi magana da wani yunƙuri sun soma shigowa. A tsorace ta juya za ta bar wajen, idan ta ya sauka akan mahaifinta da ke jifanta da wani irin kallo cike da mamakin ganinta a wajen. "Malam, ka ga ‘yarka a cikin gidan gona ko? Me ya kawo ta?" Mahaifin Dina kasa magana yayi, suna kallon kallo shi da Dina wadda ke tsaye, hantar cikinta na wani irin kaɗawa. Tsoro da firgici ne suka cika ta, nan da nan ta ji kamar za ta saki fitsari a wurin. Mansur kuwa dakewa yayi, da yake namijin duniya ne. Duk da ganin mahaifin Dina da waɗannan tawagar bai hana su haɗa girar sama da ƙasa ba, duk da tsoron abin da za a yi mata yake yi. "Barkanku da zuwa," abin da ya ce kenan a taƙaice yana bin su da kallo. Dina kuwa sai raba ido take yi, bakinta na rawa, ta dubi mahaifinta ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, ka ganni a nan ko?" Daga mata hannu kawai yayi yana girgiza kai cike da takaici. "Ba na buƙatar abin da ya kawo ki ko ki faɗa min, na gani tun daga shaidar shaye-shaye kika zo ya koya miki." Girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "Ba biyo sahun su Tasi'u ne da na ji kana maganar ba a gansu ba, shine na zo, ba su san da zuwa na ba. Ko zan mamaye su in gansu a nan." Tana maganar bakinta na rawa, wani irin ɗaci yake ji a bakinsa. Miyau ɗin bakinsa ne ya kafe ya kalli Mansur wanda shi yake kallo, ya ji wata sabuwar tsanarsa da takaicinsa ya kama su a karo na farko. Ya yi sanadiyar kangarewar ‘yarsa, tun da ya haifi Dina bata taɓa yunƙurin ɓata musu rai ba. Daidai da saƙon ɗaya ya yi murmushin takaici ya ce, "Ka yi nasara, ka ci wannan wasan, saura na gaba yaro. Ka yi nasarar kangarewar ‘yata ko? Ka jirayi hukuncin da zan yanke a kanta da kai kanka ba zai maka daɗi ba, sai ka yi kuka da hawayenka a gaba a dalilinta." Mansur ya cije leɓe ya dubi sauran da suka yi tsaye cirko-cirko. "Na san abin da ke tafe da ku, akan yaranku ne ko?" Ya zuba hannuwansa a aljihu, zuciyarsa na ta farfasa ya ce, "Laifi suka yi min, duk da ba lalle ku yarda da hakan ba, amma zan sa a fito da su.
Da kuma faifan bidiyo a waya da na sa aka ɗauka suna ƙoƙarin bankawa gidan gonar nan wuta, na kama su. Nan sauran suka soma salati banda mahaifin Dina wanda ya ce ƙarya ne, yayi ne kawai don raba Tasi'u da Dina, jin shine zai aure ta. Hakimi ya ce, to kai yaro, wace alaƙa ce tsakaninka da Dina ɗin? Soyayya kuke yi? Aurenta za ka yi? Ka kai ta birni ko yaya? Mansur ya yi shiru, gabansa na faɗuwa, ya juya ya kalli Dina wadda ke tsaye kamar an dasa ta, hawa yake zuba a idanuwanta kamar an buɗe famfo, ga majina da ke zubowa daga hancinta. Rantsa idonsa ya yi, ransa na ƙuna ganin tana hawaye bayan baya son kukanta ko kaɗan. Tambayar ka muke yi. Hakimi ya dawo da tambayar da ya yi masa. Eh, santa nake yi da. Kafin Mansur ya ƙarasa mahaifinta ya ɗauke sa da mari. Santa kake yi da aure zaka ce ko? Mansur ya dafa kuncinsa. Yana jin wani raɗaɗi a ƙwaƙwalwarsa a karo na farko a rayuwarsa da aka mare sa. Tun da uwarsa da ubansa suka haife sa ba a taɓa marinsa ba sai yau. Gashi akan Dina mahaifinta ya mare sa, yau da wani ne ya mare sa ba shi ba da sai ya sa an kashe sa har lahira. Kallon mahaifinta yake yi cike da mamakin yadda ya tsabga masa mari. Bai bari ya jira ya ji santa yake yi da menene ba. So yake yi ya ce santa yake yi da abota amma ya mare sa. Ƙarya kake yi. Ka so ‘yata? Amma abin da nake son ji kenan. Kuma na ji ya tabbata maganar da innata ta faɗa ta zama gaskiya, to ka sani ba zan taɓa baka ‘yata ba har abada, kuma yadda ka kangarar min da ita ka sauya ta, kotu ce za ta raba mu da kai, kuma ka gaggauta fito min da yara, ka jira goron ɗaurin auren Dina. Idanuwan Mansur sun kankance tsananin takaici da ɓacin rai, duhu kawai yake gani a gabansa. Bai san lokacin da da ƙyar ya motsa bakinsa ya ƙwala wa sajan kira ba. Cikin sauri ya zo, je ka fito da yaran can. Yana gama maganar ya miƙe ya ci gaba da tafiya. Dina kuwa ji ta kamar ƙasa ta buɗe ta shiga. Menene laifin Mansur don ya ƙaunace ta? Ashe santa yake yi da gaske? Ta limshe idanta ta soma takawa, mahaifinta ya daka mata tsawa. Ina zaki je? Zaki bi shi ciki ne ya koya miki sauran iskancin da bai koya miki ba? Dawo ki tsaya a nan. Jikinta na rawa ta dawo. Mansur ya juyo ya kalle ta, tausayinsa ne ya kama ta. Ta rushe da kuka, ya juyar da kansa. Idan ya ci gaba da tsayuwa a wajen tabbas zai iya illata mahaifin Dina. Zai iya kauda soyayya da abotar da ke tsakaninsu, ya bar masa taban da ba zai taba mantawa da shi ba. Suna tsaye aka fito da Tasi'u wanda duk sun galabaita. Tasi'u a wuyace ya ce, dama kina nan, kin ce ya daina shaye-shaye, to me yake yi jiya da daddare da yau da safen nan? Cije leɓe ta yi ta danna zuciyarta da take ji kamar ta tsinka masa mari, ta ce, ƙarya kake yi, baya shaye-shaye, ya daina a ta dalilina. Sai dai na san raba shi da ni zai iya maida sa halin da yake ciki. Tasi'u zai sake magana baban ya hana sa. Rabu da ita, idanta ya makance, amma zan yi maganin abin, ka kwantar da hankalinka, zan aura maka ita cikin satin nan. Dina jikinta ya soma rawa, da ƙyar take taka kafarta tana biye da su har gida. Samir gyara zama yayi a gaban mominsa ya kurɓi jus ya ce, Momi, na san kin yi farin ciki sosai da jin labarin zan yi aure da wadda zan aura ko? Momi ta ƙara faɗaɗa murmushinta sosai ta ce, ƙwarai da gaske, kaga zumunci zai ƙara ƙulluwa tsakaninmu, ban taɓa kawowa Kairatu kake so ba. Samir, ka yi min bazata. Murmushi Samir yayi ya ce, Mansur nake so mu yi aure tare da shi, amma abin da kamar wuya. Momi ta ce, kamar yaya, bayan Hajiyar ta aiko min akan an tsaida lokacinsa da Nabiha? Shiru Samir yayi kamar ya sanarwa da mominsa maganar Dina, amma gudun halin Mansur ya ja bakinsa kawai. Suna cikin maganar kiran Mansur ya shigo wayarsa. Ya dai man, yanzu muke maganar ka da momi, dan halakka ki ambato. Momi tana dariya tana kallon Samir, gyara zama yayi jin yanayin muryar Mansur ya ce cikin rudewa da damuwa, lafiya, me ya faru? Mansur muryarsa a shaƙe cikin tsananin ɓacin rai ya ce, ka dawo please, I need you by my side, ina so ka faɗa min alamomin soyayya. Hankalin Samir ya tashi ya ce, ya, dama na so biyawa gidanku na gaida momi ne, amma gani nan zuwa yanzu nan kamo hanya zan yi, kaji? Ka kwantar da hankalinka, ina tare da kai. Kada fa ka damu kaji. Ya miƙe zumbur. Momi, zan tafi, akwai 'yar matsala tare da man. Momi ta ce, to me ya faru? In ji dai ba ciwonsa ba ne ya tashi. Kada kai yayi. Ko ɗaya momi, babu komi, I will handle it. Momi ta ce, to Allah ya tsare, ka kula da kanka, sannan gobe zan ƙarasa gidan Umman Kairatu ɗin. Idan mahaifinka ya dawo za mu yi magana, zan kira ka. Ya ce babu damuwa. Cikin sauri ya fice, hankalinsa a tashe yake, burinsa kawai ya ga Mansur ya san halin da yake ciki.
Dina, kin bani mamaki, ban taɓa zaton wani zai zo ya ɓata min tarbiyyarki ba. Duk irin yadda kike jin magana ta, kin sa kafar kin shure. Tun da kika haɗu da wannan majinunin yaron, to ki sani babu ke babu shi, dukkansu kar in sake ganin ki da ko ɗaya daga cikinsu. Sannan maganar saka ki a sakandare da kuma karatun da kike so ki yi, na soke shi. Da sauri ta durƙushe a gaban mahaifinta. Ka yi min rai baba, idan Mansur kake so na rabu da shi, zan rabu da shi, zan yi yadda kake so, amma ina so ka yi min uzuri guda ɗaya. Ba na so na zama silar tarwatsewar rayuwarsa bayan ni ce ne silar shiryarsa. Mansur mutumin arziki ne wallahi, kuma yana so. Kasa ƙarasawa ta yi ganin yadda mahaifiyarta ke kallonta cike da takaici ta ce, "Inna, ki sa baki kada baba ya raba ni da shi, na saba da shi sosai, na ji ba zan aure sa ba, amma ina so ya bari mu yi rabuwar mutunci, sannan ba na son auren Tasi'u, gara ya nemi wani ya aura min shi." Innarta bata ce komai ba saboda takaici. Baba kuwa can ƙasan zuciyarsa ƙuna take yi masa, shi kansa ba a san ransa zai aura wa Dina Tasi'u ba. Da wani zai fito magana aurenta kowaye zai aura masa ita, amma banda Mansur, banda abin da ya shafe su. Cikin zuciyarsa ya ce, "Allah ga ‘yata nan a hannunka, bana son aura mata wanda surukata ke son aura mata, na bar komai a hannunka." Yana gama addu'ar ya miƙe, inna ta nisa ta ce, "Za ka je wajen mai gari ne akan a kira iyayen yaran nan su bar garin nan kuma su fita a sabgar yarinyar nan ko?" Baba ya ce, "Eh, can za ni akan maganar, an samu namban mahaifinta Kadirin, za kuma a kira sa a faɗa masa komai sannan a yi masa tsakani da Dina." Dina idan ta jajir take kallon mahaifinta wanda bakinsa ya bushe, ya kamata a ce yana wajen facin tayarsa amma yana gida akan maganarta. Yunkurawa ta yi ta miƙe za ta shiga ɗaki, "Ina zaki?" Innarta ta yi mata magana cikin tsawa. Cak ta tsaya ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Dawo nan ki zauna kusa da ni. Dan idan kin shiga ɗakin ban san menene zaki aikata ba. Ƙila ya baki siddabarin da kike bi ta jikin bango kike tafiya wajensa, ki zauna ina ganin ki a nan. Sannan ga ɗan waken ki nan har ya san dare tun safe baki ci komai ba. Kokon da kika kai ɗaki ma guda ke bin sa gashi can." Ajiyar zuciya ta sauke ta koma ta tsauna ta sa robar ɗan waken a gaba, tunanin Mansur take yi, ta san ɓacin rai na saka shaye-shaye, Allah ya sa ba shaye-shayen yake yi ba, kowane hali yake ciki oho. Ta so a ce ta shiga ɗaki ta kira sa ta jaddada masa yadda ta damu da shi, ta faɗa masa damuwarta, amma ba dama, sai dai akwai dabarar da ta faɗo mata wadda za ta yi amfani da ita wajen yin magana da shi. Ajiyar zuciya ta sauke tana tsananin kewarsa, ta limshe idonta shi take gani lokacin da ya ɗora ta akan windo yana yi mata tsadaddan murmushinsa. Ko da Samir ya iso ya samu Mansur a buge, ya sha ya sha har ya gaji, kwalabe ne a gabansa ga hayaƙi da ya turnuƙe ɗakin. "Kai man, za ka kashe kanka, me ya faru? Haka, ya na ganka cikin wannan yanayi?" Idansa jajir yake kallon Samir da ke kallonsa cike da ruɗani. Ya fuske kwalbar da ya ɗauko zai buɗe ya cillar gefe ya ce, "Wannan ita ce soyayyar da kake yi wa Dina?" Zuba masa ido Mansur ya yi, Samir ya ci gaba da magana, "Tabbas san Dina kake, zan faɗa maka gaskiya ko kaki ko kaso. Saboda haka ka dawo hankalinka mu nemi mafitar yadda za a yi ka mallake ta." Mansur ya zuba masa ido cike da kunci ya ce, "Menene alamomin so?" Samir ya nisa ya ce, "Alamomin so duk sun bayyana a gare ka man. Abin da nake guje maka tun farko kenan gashi ya faru. Sai da na tabbatar maka da santa kake yi, ka ƙi amincewa. Gashi da kanka kana so ka gane haka. Alamomin so sun bayyana a tattare da kai. Yawan ambato, kulawa, damuwa da damuwar abin da kake so, kishi da tausayi. Duka ina yi wa Dina," ya tambayi Samir a sanyaye. Samir ya jinjina kai, "Duka kake yi mata man, har da wanda ban faɗa ba. Yanzu faɗa min me ya faru bayan tafiyata in nema maka mafita." Shiru Mansur baya so ya tuna yau mahaifin Dina ya mare sa akan ‘yarsa a karo na farko a rayuwarsa. Nan da nan ya sake ganin duhu ya mamaye ganinsa, ya rintsa idonsa ƙam cikin takaici ya ke bawa Mansur labarin abin da ya faru da furucin da ya yana son Dina da basu bari ya ƙarasa ba sosai. Samir ya tausaya masa ya ce, "Man, ina so ka yarda kana son Dina sosai, so ba na wasa ba, tunda har mahaifinta ya mare ka baka aiwatar da komai ba." Mansur ya jinjina kai ya ce, "Na amince, tabbas ina santa kuma na shirya wa yaƙi a kanta." "Da kyau mutumina," Samir ya ce yana murmushi, "don kuwa akwai yaƙi sosai a gabanka, don tabbas za ku kara da mahaifinta sosai da kuma momi da mutanen gidanku. Yanzu abu ɗaya nake so na baka shawara shine kai duk yadda za ka yi kafin ka bar garin nan ka kafa soyayyarka a zuciyarta.
Mansur ya tsira wa Samir ido ya ce, "Ta yaya? Bayan mahaifinta ya tabbatar min da zai aura wa wancan jakin ita, ai ina ga ƙarshe sace yarinyar nan zan yi." Da sauri Samir ya tarbi numfashinsa, "Kar ma ka fara." Kiran wayar dadinsa ne ya shigo wayarsa, suka kalli juna. "Daddy," Mansur ya ce a ɗan tsorace ganin kiran Daddy a wannan lokacin. Samir ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ka ɗauka mana." Shiru Mansur ya yi haka kawai gabansa ya shiga faɗuwa, da ƙyar danna receive. Daddy da ke zaune a babban falo ya sa wayar a handsfree, dukkansu suna falon cike da damuwa da takaici, musamman Momi wadda kaɗa ƙafa kawai take yi. "Daddy, barka," ya ce murya ciki-ciki. Take Daddy ya fahimci a bige yake, a kausashe ya ce, "Mansur, me ya haɗa ka da 'yar masu garin nan?" Dam gaban Mansur ya faɗi a karo na farko, suka haɗa ido da Samir da ya zaro ido waje. "Ina magana Mansur, ka yi min magana mana. Na ce wace ce kake ƙoƙarin gurɓata masu tarbiyyarta?" Still bai yi magana ba. Nabiha idan ta ya kawo ruwa, wato dama akan wata 'yar ƙauye yake wulaƙanta ta. Daddy ya ce, "To ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni Mansur. Idan ni na haife ka, na raba ka da wannan yarinyar har abada. Sannan ka je ka ba wa mahaifinta haƙuri." Mansur ya shiga girgiza kai, da sauri Samir ya zungure sa cikin raɗa ya ce, "Ka ce to." Mansur ya girgiza kai ya ce, "Daddy, I can't. I want to help her." Ni fa ba dakatar da shi Daddy ya yi, ya ce, "Iyi, ka yi abu ka ce ba za ka yi ba ko? To duk abin da kake yi jibi-jibin nan ka tattaro ka baro ƙauyen nan, ka dawo gida." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe, ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199.